Kansu dai yadda muka sifanta wanka da janaba da muka faɗa, na yi magana na ce janaban akwai ɗan abubuwan da ba mu taɓo a cikinta ba, wanda shi ma Allahu la yastahi min alhaq. Zaka ji wurin magana janaba akwai abubuwa masu ɗan nauyin faɗa, amma kuma yakan zama darura a faɗa domin mutane kasu zauna cikin duhu. Na farko, janaban nan ita ma wato tana zama tana samun mutum ne ta fuska kamar biyu zuwa uku, ya kai uku. Na farko, fitan mani. Shi ma fitan mani nan an ce sai da jin daɗi na al'ada. Jin daɗi na al'ada, kada wannan fitan maniyin ya zama albishir aka yi wa mutum da zuwa hajji, ko kuma makullin moto aka aje mishi mai kyau, wannan farin cikin yakan sa wasu sai inzali. To wannan fitan maniyin bai wajabta wanka ba. Haka wanda ya taka kunama ko garwashi, wuta, rushin wuta, zafin shi ya firgita shi har ya inzali, shi ba wannan bai wajabta masa wanka ba. Amma fitan mani da jin daɗi na al'ada, ko a farke ko a bacci, to ya wajabta ma wanda ya ga wannan, namiji ne ko mace, don mata ma suna yi, namiji ko mace, to ya wajabta masa ainihin wanka. To sai na biyu shine mugibu hashafata baligin fi farjin, wato ɓoyuwar hashafa na baligi, wato kan azzakarin baligi iya shiga cikin farji har ya ɓuya a ciki, to ya wajabta ma shi wannan baligin wanka, ya wajabta ma wanda ya kwanta da ita irin wannan kwanciyar wanka, ko da babu inzali, ko da ba inzali, ko da ma'ana ba a garwa ba. To haka suka ce idan da zai zo shi ba jima'in bai iya yi ba, shi ba dai hurujul mani din ya zo ba tare da jima'in ba, waɗanda dama mun riga mun hukuncin shi fitar maniyin. Haka ita ma matar idan aka yi ita ma ba, wato na farko kila bai kai ga amfani da ita ba, ya kai ga jikinta ya aka samu mugi ba hashfa, to shi ma idan har ta ji wani daɗi daidai wannan lokacin, ko kuma ka ce don suna sifanta cewa kamar ruwa ya fito jikin shi ya shiga jikinta, sai ta ji daɗi da sakamakon shiga wannan ruwan, to ya wajabta mata wanka ita ma wannan lokacin, ko da ita bata yi inzalin ba. To wannan shine dai abin da yake mai dan zurfi a cikin harkar janaba. Wannan shine yake wato janaba ta fuskanta. Abin da ba mu faɗa ba a cikin wanka shine wankan musuluntar wanda ba musulmi ba. To wanda ba musulmi ba idan ya musulunta, wankan da yake zai kulle a zuciyar shi na janaba ne, namiji ne ko mace, wankan da ake cewa aje a yi, to asalin shi ai wankan janaba ne, saboda kafin ya shigo musulunci ba wajibcin yayi wannan wankan, kuma ba zai yi ba. To amma yanzu da ya zo ya zama musulmi, farko abin da za a fara umurtarsa shine ya je wanka, kuma sunan wannan wankan janaba ce zai kauda.